بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalmar da saurare, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci da arzikin sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin fahimtar musulunci da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yau a shirin namu mun samu bakuncin Ustaz Nura Alkanawi, malamin addinin Islama da ke nan Abuja, Najeriya. Za mu kuma duba batutuwan da suka shafi mahimmancin sallar dare ko kuma ƙiyamul laili da amfaninta da kuma yadda ya kamata mumini ya mai da hankali a kanta. Akramakallahu, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To akramakallahu, addinin musulunci addini ne da yake da tsare-tsare, shi yasa na ji malamai suna cewa a littattafai na fiqihu za ka ga babi da ya shafi kasuwanci, ka ga babi da ya shafi tsarki, haka kuma a ciki za ka ga babin da ya shafi jana'iza. Wato rayuwar ɗan adam farkon ta zuwa ƙarshen ta, musulunci ya riga ya yi bayanin su yadda za su kasance. Baya ga haka, algafata malam, akwai abubuwa da za su janyo wa mutum samun kusanci da Allah, ya samu lada, kila ma wannan ya zame mashi hanyar shiga aljanna a sauƙaƙe. Wannan batu shine ƙiyamul laili ko kuma sallolin dare waɗanda Allah ya yi bayanin muhimmancin su, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ta faɗin falaloli da albarka da ke tattare da su. Allah shiga wata malam, kowane bayani za ka yi wa masu kalmar da saurari a game da muhimmancin sallar dare ko kuma nafilfilun da ake cikin dare?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Aidan assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda Ustaz Malam Sadiq Nuhu ya bayani, ita sallar dare qiyamul layl
Na'am.
wata aba ce da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta Annabi sallallahu alaihi wasallama ita don ƙarfafa gwiwa da ƙarfafa jiki da ƙarfafa imani.
Na'am.
Shi sa Allah subhanahu wata'ala yake faɗa cikin Kur'ani mai girma, umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam,
Alaihi wasallam.
yake cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi ya dinga yawan qiyamul layl.
Sallam.
A wata ayar Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wajabta Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan sallah mai darajar gaske, wato qiyamul layl. Cikin suratul Isra'i aya ta 79 Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa minal laili fatajud bihi. Allah ya ce ga annabin rahama
Sallallahu alaihi wasallam.
ƙiyamun laili gare shi, duk da ayar ban ja ta gaba ɗaya ba, amma Allah ya ce wa minan laili fatajud bihi nafilatan lak asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ce ga annabi sallallahu alaihi wasallama umarni gare shi akan ƙiyamun layl, wajibi ga annabi ƙiyamun layl, amma ga sauran bayi bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ba wajibi ba ce.
Na'am.
Shi sa malamai suke kiranta da sallar bayan Allah na gari.
Allahu akbar.
Wato ƙiyamun laili falalarta da amfaninta ga bayan Allah. In ka duba wannan ayar da Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama asa an yaba asaka maqamal mahmuda, kaga wani matsayi ne Allah subhanahu wata'ala ya ambata a ƙarshen ayar.
Da Allah ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. Wanda wannan maqamal mahmuda ɗin, ko a ƙarshen kiran sallah za ga yana cikin addu'o'in da kake wanda Annabi ya umarni kai mishi. Don haka za ga sunna ce ta sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi Annabi da Allah ya wajabtawa ya sa wannan sallar ta fara zama wani bene, wani tsani ga Annabi sallallahu alaihi wasallama na tsewa da lafiyar jiki. Da koyar da sahabbai akan tsewa da samun ikilasi. Ka duba duk wanda ka ga yana ƙiyamun laili, insha Allahu ta'ala za ga yana da ikilasi.
Allahu akbar.
Ka duba duk wanda ka ga yana ƙiyamun laili, insha Allahu ta'ala za ka same shi kunci bai kai shi ƙasa.
Allahu akbar.
Ka duba duk wanda ga yana ƙiyamun laili, za ga yana Allah yana sa mai kunyarsa a wajen saba masa.
Allahu akbar.
Duk wanda yake ƙiyamun laili, Malam Sadiq, Allah subhanahu wata'ala yakan bawa bawa lafiya ta jiki da lafiya ta zuciya.
Allahu akbar.
Don ita kanta lafiyar iri biyu ce. Kana da lafiyar jiki ba lafiyar zuciya, akwai matsala. Amma in zuciya tana da lafiya, to duk sauran gangan jikin mabiya ne. Shi ya saka Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, wani bawa ko wani bawan Allah ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulallah, ta yaya zan ɗaukaka na buwaya in samu ɗaukakuwa kusanci da Allah, ɗaukakuwa na more abin rayuwa wanda ba zan je na roƙi wani ba, yadda ba zan ƙasƙanta gaban wani ba? Annabi sai ce da shi, iddil mumin ya billahi.
Allahu akbar.
Buwaya da daraja da ɗaukakuwa ta mumini shine tsayuwar dare.
A nan ake samun
A nan ake samun ɗaukaka da buwaya da nutsuwa da kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Za ka ga dukkanin bayin Allah na gari suna da irin wannan siffar. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin dare da sanyin dare, ya tafi gidan yarsa Fatima.
Allah ya ƙara mata yadda.
Allah ya ƙara mata yadda. Ya je same ta tana bacci. Yi musu sallama, da ita da mijinta suka tashi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su, kuna sallar dare? Shin kuna sallar dare? Nan sai ya nuna maka abu biyu. Na farko, Annabi ya koyar da su mahimmancin tashi da daddare fiye da yin bacci gaba ɗaya. Kuma sai ya zama ya koyar da cewa ɗanka ka koyar da shi ƙiyamun laili, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda waccan ƴarsa ce. Tare da cewa Sayyidina Aliyu ƙani ne gare shi, kuma shi ya rene shi. Don haka sai ya zama ya koyar da su wata ibada mai mahimmanci a nan.
Allahu akbar.
To kuma duk abin da za mu yi kwafi daga Annabi muke koya.
Allahu akbar.
Duk abin da ka koya koma bayan koyarwa Annabi, sunan abin ɓata lokaci.
Ɓata lokaci.
Ɓata lokaci ne kawai.
Abin da Annabi bai yi ba ka yi shi.
Annabi ka zo ka ƙirƙira, matuƙar Ya shafi addini ka zo ka yi, to ɓata lokaci ne.
ya shafi addini. Na'am, ba za a karɓa ba.
Ba za a karɓa ba. Ai koyarwar Annabi ita ce dahir, ita ce dodar. Haza siratun mustaqim.
Allahu akbar.
Ita ce wannan hanyar miƙaƙƙiya da bata karkacewa. Don haka ita ƙiyamun laili tana kare ɗan adam daga fadawa zuwa fishin Allah da azabar Allah subhanahu wata'ala. Saboda hadisin Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar bin Khattab, Allah ya ƙara musu yadda.
Amin summa amin.
Abdullahi bin Umar ya kwanta ya yi mafarki. A mafarkin da ya yi, gashi an tashi ƙiyama, ana ta kai mutane wuta, an kusa zuwa kansa sai ya farka. Don haka sai ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da Abdullahi bin Umar, ni'imar rajul, Madalla da wannan bawa. Ya ambaci sunansa Abdullah. Madalla da wannan bawa.
Na'am.
Ce laukana yusalli min al-layl, ina ma ka tashi ka kasance kana qiyamul layl.
Allahu akbar.
A nan sai ya nuna annabi yana gwada mai wannan fa qiyamul layl wata kariya ce Daga wuta.
daga wuta. Na'am.
Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya horar da sahabbansa a wani hadisin.
Na'am.
Yake cewa da su, alaikum bi qiyamul layl, ina horar ku da tsayuwar dare. Saboda me? Saboda ita sallar dare fa innahu da'abu salihin, wato al'ada, mu'amala, kuma ɗabi'a ce ta salihan bayi.
Ɗabi'a. Allahu akbar.
Duk wanda ka buga da shi in dai na ƙiyamun laili sai ka je ƙasa.
Allahu akbar.
Yanzu irin wannan halin da muke ciki na kunci, tsadar rayuwa, matsalar tsaro.
Na'am. tsadar rayuwa, matsalar tsaro,
To ai kamata yi mu koma ga mai tsaro da daddare da safe ya tsare mu.
Allahu akbar.
Kamata yi mu tafi ga wanda yake bayarwa, mai sujjada gare shi, mu roƙe shi, muna kuka, muna ƙanƙan da kai da ikilasi, mu yadda shi ne mai yi.
Allahu akbar.
To da safe sai yi mana, a daren ya maka, da safe ya maka. Sai azurta ka kamar yadda yake azurta tsuntsu.
Allahu akbar.
Da safe bai san inda zai samu ba, amma da ya tashi Allah ya ajiye mai inda zai samu abin da zai ci har ya kai daren, washe garin ya fita haka ba tare da akwai mai kiwonsa ba a jeji.
Allahu akbar.
Wannan waɗanda suke ƙiyamun laili da ikilasin niyya su suke samun wannan daraja din.
Na'am.
Yau da al'umma a wannan kuncin da muke ciki za mu tattaru mu koma ga Allah subhanahu wata'ala bayan gyara ɗabi'u, don ƙiyamun laili ita kanta tana gyara ɗabi'a.
Na'am.
Bayan tsoron talauci da muke, ƙiyamun laili tana kora talaucin, ta maida tsoron Allah gaban ka, talaucin ya koma bayan ka.
Allahu akbar.
Bayan san duniyar da muke yi, ƙiyamun laili tana zare maka san duniyar, ta dasa maka duniyar ta zo maka a sauƙaƙe.
Allahu akbar.
Bayan neman haram da muke, yaki haram yaki halak akan kaci a yanzu a wannan halin da muke ciki, wallahi in za mu tattaru mu koma ga Allah mu gyara ɗabi'un mu koma muna ƙiyamun laili, wallahi Allah sai ya kawo maka halak a lokacin da baka yi zato ba, a lokacin da baka yi tsammani ba.
Na'am. Subhanallah. Allahu Allahu akbar.
Saboda shi mai yi din, shi mai bayarwa din, shi wanda ya halicci akwai da babu din, ka koma gare shi to sai ya maka.
Allahu akbar.
Ta yaya za ka koma ga bawa wanda bai isa ya hana kansa mutuwa ba, wanda dabararsa ba ita ta bashi ba, iliminsa ba shi ya bashi ba, ganin damar Allah ne.
Na'am. Na'am.
To ya za na saki Allah na koma ga bawa, ga hanyar da Allah ya yi min, na koma na hana ido na bacci na roƙi Allah.
Na'am.
Wani mawaƙi yana cewa na'iman da'iman bai zama sarki.
Allahu akbar.
Ya haɗa larabcinsa da Hausa.
Da Hausa.
Na'iman da'iman, mai yawan bacci da daddare bai zama wani.
Na'am.
Mai yawan bacci da daddare, busar da shi ɗaya ke mai busa ce ta talauci da busa ta na ƙasa arziki. Annabi ya faɗa shi ɗan yana maka wannan busa in ka kwanta. To in baka tashi kai ƙiyamun laili ba, baka yi addu'a a zakar da ake dan ka tashi ba, wannan busar ta talauci ce, busa ce ta kunci, busa ce ta warware kariyar da kake da ita da Allah subhanahu wata'ala ya baka.
Na'am.
Don ko kariya ta sharri, kariya ta hassada, kariya ta kulle-kulle, idan kana ƙiyamun laili Allah yana maka ita.
Na'am.
Bare ka zo ka amsa addu'a.
Na'am.
Ai sai a ƙiyamun laili. Hadisi ya inganta daga annabin rahama cewar Allah subhanahu wata'ala silisin dare yana shela, yana tambayar ina masu neman buƙata a basu.
Sallallahu alaihi Allahu akbar.
Ai masu ƙiyamun laili suke dacewa da wannan. Ina masu neman mulki kake nema, ba sai ka saba Allah ba. Bi dare inda alkhairi gare ka Allah sai ya baka. Kuncin talauci ya maka yawa, koma ga Allah bi dare sai Allah ya maka. Wato Malam Sadiq, halin da muke ciki a yau sakin Allah ne muka yi.
Na'am.
Muka saki hanyar Allah, sai Allah ya ƙyale mu da hanyar da muke tunanin dabarar mu za ta bamu.
Na'am.
Mu wuni muna buga-buga, dare yayi Mu kasa ware lokacin da za mu miƙa hannunmu ga Allah, ƙoƙon baranmu ga wanda yake da akwai bai gajiya da bayarwa.
Na'am.
Koma ga hayyal ladhi la yamut.
Allahu akbar.
Mun gagara koma gare shi. Shi ya saka duk wanda Allah ya azurta da ƙiyamul laili, to Allah ya azurta shi da wata ƙofa ta nishaɗi.
Na'am. Na'am.
Nishaɗin ibada yana ga ƙiyamul laili.
Wato ba zai riƙa jin nauyi ko wahalar sauran ibadoji ba.
Bai jin nauyi. Ai shi sa annabi ya ce da abu salihin
Na'am.
al'ada ce, ɗabi'a ce ta salihan bayi.
Na'am.
Kuma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam da ya kira ta da wannan suna sai ya ce huwa qurbatin ila rabbikum.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ai tana kusantar da ku ga Allah subhanahu wataala ne. In ko ka samu kusanci da Allah, me ya rage?
Shikenan.
Duk abin da ka sani in ka samu kusanci da Allah ko menene sai dai ya bi ka ba dai ka bi ba.
Allahu akbar.
Duniyar sai ta tafiyo ka ba dai ka bi ta ba.
Na'am.
Buƙatar da kake da ita, ita buƙatar za ta biyo ka ba dai ka bi ta ba. Saboda me?
Allahu.
Saboda ka kusanci wanda yake da abin.
Na'am.
Don haka ina wa kaina nasiha da mu baki ɗaya da masu saurare, mu koma ga ƙiyamul layl. Dan Allah subhanahu wataala cikin Qur'ani mai girma ya yabi masu ƙiyamul layl.
Na'am.
Yace kanu qalilan minal layli ma yahja'un. Su mutane nagari, salihan bayi, salihai nagari, ba sa kwanciya bacci dodar gaba ɗaya. Na taɓa ba da misali wata rana, daren 27 ga Ramadan, mutane an cika masallaci, kowa yana so ya samu Lailatul Qadar.
Na'am.
Sai nake cewa da mutane ɗan nasihar da ake tsakanin shafa'i da kafin shafa'i da wutri bayan gama qiyamul layl, nake cewa lallai Allah bai alƙawari kowa zai ga Lailatul Qadar ba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Allah bai alƙawarin kowa zai samu falalar da yake Lailatul Qadar ba.
Na'am.
Amma waɗanda suka yi naci suka samu tabbatuwa akan qiyamul laili, su suka fi samun dama fiye da kowa a wannan daren.
Na'am.
Domin duk wanda yake ƙiyamun laili sai rashin lafiya ta kama shi, ko tafiya ko wani uzun da yana shi ƙiyamun lailin, ana rubuta masa ma kana ya amalu muqiman sahihan, abin da ya kasance na aikata lokacin da yake lafiyayye.
Na'am.
To kaga ma'ana bai yiwuwa wanda yake ƙiyamun laili kullum da wanda ya zaɓi dare ɗaya wai yana neman dace su zama ɗaya.
Na'am.
To don haka za ka ga hatta Lailatul Qadar a ranar sai ne amfani da babin kwaɗaitarwa da tsoratarwa don zaburar da mutane.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na ce don haka duk wanda ya san bai ƙiyamun laili to ya fara.
Na'am.
Don azumi mai zuwa in kana raye, Allah ya saka cikin waɗanda ake rubuta musu ladan ƙiyamun laili. Inda ikilasi kila Allah ya dubi wannan niyya sai ya tabbatar maka da wancan aikin da kai a baya Allah yana rubuta maka ko baka yi ba inda lalura. To kuma bare ga lokacin da kowa yake nema, to Allah sai ya zaɓe ka a cikin su.
Allah. Na'am.
Saboda shi kansa wannan ƙiyamun lailin zaɓi na Allah ne.
Na'am.
Duk mutumin da kaga Allah subhanahu wata'ala ya azurta da tashi da daddare, to gidan da yake wannan ƙiyamun lailin Allah subhanahu wata'ala yana ɗauke tsiya ya kawo albarka ciki.
Na'am.
Saboda karatun Qur'anin da ake da daddare a gidan.
Allahu akbar.
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, gidan da ake karatun Alkur'ani a cikinsa daban yake. Gidan da ba a ƙiyamun laili ba a karatun Qur'ani, Annabi cewa ya ƙilla khairu wa yaksir sharru.
Na'am.
Alkhairinsa yana karanci, sharri yana yawaita a gidan. Ƙarshe ya zo ya ƙuntata ga mutanen gidan.
Na'am.
Ƙofar tsari daga talauci tana tattare da ƙiyamun laili.
Na'am.
Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta da tashi ya ƙiyamun laili a cikin dare, to ya gode wa Allah, domin ko ya tashi bai da shi, talauci ba zai dame shi ba.
Allahu akbar.
Shi yasa Annabi ya ce algina ginan nafs, wadatar zuciya ita ce.
Na'am.
Ita kuma wadatar zuciya ana samun ta ne a ƙiyamun laili.
Na'am.
Qana'a ana samun ta a ƙiyamun laili, ikilasi ana samun sa a ƙiyamun laili, hatta korarye daga ayyukanka daga ƙiyamun laili aka fi samun sa da sauƙi.
Na'am.
Saboda ƙiyamun laili abu ne da kake kai kaɗai, babu wanda ya san kana yi, ƙila sai iyalinka. Duk da cewa akwai bayin Allah da suka ɗau ƙiyamun lailin ma idan suka tashi da daddare suna sallar, In suka fahimci iyalinsu suna jin kuka da suke a ƙiyamun laili ɗin, to suna ƙoƙarin koma su dinga tari don kan iyalinsu su gane ƙiyamun laili suke yi.
Allahu akbar. Me suke yi? Na'am, ko su ɗan nisanta daga iyalinsu, in gidan mai yalwa ne sai a tafi wani ɗaki kila ya zama da za a yi abin a sirrance kenan.
Su ɗan nisanta daga iyalin. Yalwa. Ƙwarai ko a karmakallah.
Na'am. To Allah shiga malam, kafin ka ci gaba akwai abubuwa guda biyu masu muhimmanci ga rayuwar musulmi.
Na.
Na farko al-muwazaba, shine ya zama na ɗan adam yana da ɗabi'a ta dogewa ya nace akan abu.
Samun sabati.
Shi yasa, na'am, shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba yawan aikin ba, abin da Allah ya fi so abin da ɗan adam ya dawwama yana yin shi na tsawon lokaci, wanda har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayanin hadisin da kake cewa idan mutum yana aikata ayyukan alkhairi, rashin lafiya ko tafiya ta kama shi, za a ci gaba da rubuta mishi lada kamar yana aikata wannan aiki. Allah gafarta malam, na ji malamai suna yawan magana akan al-muwazaba, muwazaba, mutum ya zama na in ya kama abu ya tai ya tai. Misali ma'aikaci ne aka ce za a sallame shi, sai ya fara sallar dare don wai kada a kore shi a wurin aiki. Shi ba yi ba ne saboda ibada ko don ya samu kusanci da Allah, don ya samu nishadi ne ibada, a'a, saboda kada a kore shi a wurin aiki. Ko kuma ka ga mutum ba abin da ya shafe shi da Alkur'ani, in ka ga ya ɗauko kila sai in ana tafsiri da Ramadan da an gama azumi ya ajiye shikenan sai wata shekara mai zuwa, amma da ya ji an ci za su fara jaraba ko wani abu zai shafi wurin aikin shi, sai ya ɗauko Qur'ani ya fara karanta. Wato bai buƙatar ibada ko ba shi da wata alaka da Alkur'ani sai wani abu ya taso mishi. Yasa malamai suke cewa Allah madaukakin sarki ya yi gargaɗi a Qur'ani da yake cewa a game da qadiyar Annabi Yunus, walaula annahu kana minal musabbihina lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Da ba dan da Annabi Yunus ya kasance yana tasbihi kafin ya fada cikin kifin nan ba, da zai zauna ne a cikin kifin har zuwa tashin alkiyama.
Na'am. Na'am.
Wato idan mutum bai fitina ko jaraba ko ibtila'i ta riske shi, ko da yayi ba lalle ta amfane shi a wannan lokacin ba, dan bai dace na bai dage na ba kamar yadda kake faɗi, sai mutum ya saba. Haka nan kula wani kira za ka yi ga musulmi na ya zama abu ne za a mai da shi ɗabi'a a dage a tayin shi kowane lokaci, ba wai sai wata buƙata ta zo maka sai ka je ka riƙa yi ba.
To, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalul a'mali ila Allah ta'ala adwamaha wa in qalla.
Na'am.
Aikin da Allah ya fi so gabawa wanda ya dawwama yana yi, komai kankantar aikin, samun tabbatuwa da ɗorewa akan aiki komai ƙarancin sa, musamman aikin da za ka yi idan mutane ba sa gani, tsakaninka da Ubangijinka ne.
Ko da ko kaɗan ne. Na'am. Na'am. Komin ƙarancin shi. Allahu akbar.
Kana ganawa tsakani da Allah subhanahu wata'ala ne, babu bawa tsakaninku, ba shinge.
Na'am.
Malamai sun maganganu, musamman muka ɗauki abin da ya shafi alwaƙi'a, fiƙil waƙi'a, yanayin da ake ciki a yanzu. Samun dawwama ga ƙiyamun laili ala babun zamanin da muke ciki ga masu tasowa, kullum muna faɗar abu uku. Abu na farko, bawa duk inda yake in ya dawo gida bayan sallar isha ya dinga kwanciya da wuri.
Na'am.
Ɗaya kenan, da wuri.
Da wuri. Na'am.
Na biyu, ya yi azakar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar
Sannan. Na kwanciya kenan?
na kwanciya bacci.
Na'am. Biyu kenan.
Yawwa. Na uku, ya tabbatar in ya zai kwanta ya yi alwala. Waɗannan abubuwan masu sauƙi ne,
Na'am.
ba sai an ɗau wani nauyin abu ba, ba sai an wata addu'a dole sai ka tashi ƙiyamul laili ba. A'a, waɗannan abubuwan mutum ya riƙe su kaɗai, bi izzatillahi wa qudratihi za ga ya tashi kuma ya kwanta da niyyar.
Allahu akbar.
Niyyar ikilasin da ka sa na niyyar zaka tashi kai shi yake tabbatar maka da wannan abu. Wannan tsani ne, in babu niyyar ba zai ɗore ba.
Na'am.
Akwai wata ɗan labari kamar haka, wani ya je samu wani malami, ba sai na ambaci suna ba, daga magabatanmu na kusa, ya ce yana so ya ga annabi, duk da ba karanta na yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani malami na ne yake gaya min, irin malamanmu na zaure da muke ɗaukan karatu.
Na'am.
Ya ce da ya ce yana son ganin annabi, sai ya ce masa ina salatin da aka ce ka dinga yi duk ran juma'a? Sunna ce ka yawaita salati, ba ka yawaita salati kaza ba, a'a, ce je ka riƙe salatin Ibrahimiyya kai ta yi ba adadi, kai ta maimaitawa.
Na'am. Ta maimaitawa. Na'am.
Sai je da ya ce ne ta yi, ya ce ko baka yi mafarki ba, ba gan shi ba?
Ba gan shi ba?
Ya ce eh. Sai ya ce mai to ka je yau ka nemi wake da daddare, ka ci waken nan ba mai, ba yaji, ba gishiri, ka ƙoshi da fafe, ka kwanta, da safe ka zo gaya mu.
To fa. Salaf ɗin shi. Me ka gani?
Da ya ci washe gari sai ya dawo wajen malam, ce malam ai na yi abin da ka sani. Ce me gani?
Ya ce mafarki na yi ana ta ruwa yana zuwa daga kan kwano. Ya ce saboda ka kwanta da abin da kake so ne.
Na'am.
Shi saka abin da kake so shi ka gani.
Na'am.
To kaga wannan hikima ce irin ta malamai.
Na'am. Mm.
Ba hadisi ba, ba wani abu ba, hikima ce.
Eh, a gane inda ka dosa.
Yawwa, shine abin da kuke cewa ku malamai method, jikun method of teaching ko?
Eh. Allah shi gafarta malam. Eh.
Yawwa, an koyar da shi wata hanya da zai gyara akwai abubuwan da yake marasa kyau.
Eh.
To haka kazalika ga qiyamul layl.
Na'am. Mm.
Duk wanda yake so qiyamul layl ta tabbata gare shi sai ya riƙe waɗannan abubuwan, musamman yanzu lokacin waya.
Na'am.
Ka gwada misalin wanda zai ɗau waya yana daddana sai ya kai ƙarfe 1 2 bai iya bacci ba, saboda zuciyarsa tana kan abu.
Tana kan wayan ne.
Ta alakantu da wayar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Jibrilatul qulub ala hubbi man
Ahsana ilaiha. Na'am.
Yawa, haka ne, an halicci zuciya ita abin da kake kyautata mata kake so ita za ta biye maka, can take.
Ita ma can take. Eh, na'am.
To ka daddanna waya, yaran mu samari da yan mata sai su kai 1 3 dare ana online, ana jin Twitter da muhawarar da ba lada, sai dai a ɗibi nauyin zunubai.
Ana online. Ana cin Twitter, ana ta muhawara. Na'am.
To ta ya za a tashi ƙiyamun laili?
Ga ɓata lokaci.
Sannan duk mutumin da ya wuni da rana yawan saɓan sa yawa, bai zama lallai ya tashi ƙiyamun laili ba, saboda ƙiyamun laili ta bayin Allah ce.
Eh. Na'am. Allahu akbar.
In kana so ga kana tashi ƙiyamun laili, gyara ɗabi'unka da rana.
Da rana.
In kana cuta al'umma daina, in kana ha'inci daina, in an baka amana kana cin amana daina.
Na'am.
In shugaba ne kai aka baka shugabanci kana cin amanar waɗanda kake shugabantaka daina. In baka daina ba Allah sai hana ka ƙiyamun lailin, saboda sallah ce ta bayan Allah, sallah ce da Allah ya wajabta wa annabinsa, sallah ce da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama suka ɗoru da ita, sallar da ta tarbiyyantar da su, ta sa su ƙarfin jiki, ta sa musu wato tsayuwar imani da rashin tsoro.
Na'am. Allahu akbar.
Duk ƙiyamun laili tana sa wannan.
Mm.
Sai bawa ya wayi gari bai tsoron kowa sai Allah, sai mahaliccinsa, sai a ƙiyamun laili. Shi ya saka duk bayan Allah za ga magabata malamai ka ɗauko su a tarihi, za ga da shugabanni na musulunci waɗanda suke malamai da aka yi daga kan sahabbai tabi'ai, za ka ga duka tarihinsu za ga akwai ƙiyamun laili a ciki.
Na'am. Na'am.
Ka ɗauko sai na Abubakar, akwai hadisin da annabi ya gifta yana sallah. Ka ɗauko sai na Umar, akwai the same thing wannan.
Mm.
Ka ɗauko hadisin ɗaya daga cikin sahabban da yana karatun dare da Kur'ani, ya ji dawakan gidansa suna kuka ɗin nan, annabi har ya ce mai da ka ci gaba mala'iku ne suke sauka.
Mm. Mm. Allah. Allah.
To duk irin wannan ana kasu, akwai su da yawa.
Mm.
Sannan akwai wani abu da ƙiyamun layl, duk wanda ƙiyamun layl ta ratsa wallahi za ga tsoron Allahnsa tana kaiwa, yawanci yana sallah za ga tsoron Allah na ratsa shi yana kuka. In ka duba cikin Dumu'is Salihin za ga akwai bawan Allah da shi ƙiyamun laili yake yi.
Allahu akbar.
In yi ƙiyamun laili kukan da yayi, in ya idar da sallah, in ya ji da hawaye jikinsa sai ya dinga ɗiban hawaye yana shafa jikinsa. Aka ce me yasa? Ce saboda annabi ya ce duk wanda ya kukan tsoron Allah hawayensa inda hawayen ya taɓa wuta ba za ta ci ba. Don haka wannan tsakaninsa da Allah yake yi, ba yana yi don mutane su sani ba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
To da haka ita kanta ƙiyamun laili in kai ta ba ikilasi ba za ta yi ba.
Na'am.
Kuma duk wanda yake ƙiyamun laili don buƙatar yanzu, to sai koma ga hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama da annabi yake yi wa Abdullahi bin Abbas ko ya ce da shi ya gulam, bari mu ɗau muhallin shahid, ya ce ihfazullah ya hafazuka, ihfazullah tajiduhu amamak.
Eh.
Ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka ko? Ka kiyaye Allah sai ka samu Allah a gaban.
Mm.
Har ƙarshen hadisin da annabi yake magana, ka nemi Allah lokacin da kake ruwa sai neme ka lokacin kunci.
Na'am.
Ai nan baka tashi neman Allah a kiyamul laili ba sai da buƙata ta taso maka da ta ɓaci.
Sai da ta ɓaci.
Ai zaka kwatanta da hatta bawa ɗan uwanka
Na'am. Ba ka kiran shi.
baka kiran shi ba komai sai da buƙata ta tasan maka sai ka buga mai waya, zai ce wannan sai buƙata ta tashi yake kira na.
Ba saƙo, ba gaisawa, komai. Sai ka neme shi.
To amma Allah da yake shi gafurur rahim ne.
Na'am.
Idan a wannan abin da kuma mutum ya tafi na kiyamul lailin, in ya tafi da ikilasi da yadda Allah ne zai bar, kuma sai ga Allah ya tabbatar da shi.
Allahu akbar.
Saboda Allah umarninsa da yi ka bauta mai da ikilasi, to ka tafi da buƙata amma kuma ikilasi ya shiga, sai Allah ya sai dawo da bawa.
Allahu akbar.
To amma duk wanda za ga ya zo ya yi yana kiyamul laili yau, gobe ya daina, ya ci gaba da harkokinsa, to babbar shawara ya duba ɗabi'unsa da rana.
Na'am.
Duk wanda ɗabi'unsa suka gurɓata da rana, Mu'amalarsa da jama'a ta gurɓata da rana, yanayin neman halal ɗinsa ya gurɓata da rana, to yana daga cikin waɗanda yana da wahala ya samu damar dawwama a ƙiyamul laili, dan ibada ce ta salihan bayi da abu salihin, ibada ce wacce take ɗabi'a ta salihan bayi, ba ɗabi'a ta gama gari ba.
Allahu. Na'am.
To in kana so ka shiga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya kira su da auliya, to bayan kiyaye dokokinsa na wajibai, bayan kiyaye tsari na mu'amala, riƙe ƙiyamun laili.
Na'am. Na'am.
Insha Allah sai ka shiga cikin wancan jerin. Kuma mai ƙiyamun laili ƙarshen sa yana kyau. Duk wanda yake ƙiyamun laili zai samu ƙarshe mai kyau. Kuma wani abin Allah yana ba wa wasu, wallahi ba dan wasu, ba dan su ba, ba dan ayyukansu ba, iyayensu ne suka tafi suka bauta wa Allah, suka hana ido bacci, suka fi Allah, suka ji tsoron Allah, suka ci halak, suka yi mu'amala ta gaske wacce bata saba Allah ba. Sai wannan ɗarsan abin albarkar ta wannan iyayen bayan sun bar duniya sai ta shafi zuri'arsu, sai ga sun zama maɗaukaka.
Ya shafi zuriyarsu. Allahu akbar.
To su kuma waɗanda ta samu suka zama maɗaukaka, kamata yi su koma i juya baya, ya aka yi na samu wannan? Ƙila mahaifina a wahale, irin wahala ta duniya, don ka san wahalar duniya daban da yadda kuma addini ya fasalta wahala. Saboda wahalar duniya shine irin wahalar da mu tamu ta ɗabi'a ta al'ada muke ɗauka. Ka wahala baka da kuɗi, kana talauci, kana waye. Amma wahala ta addini ai shine ka wahalu a ɓangaren tsoron Allah ka tafi. A ce a tsoron Allah kana da wani tabo, tabo mai girma, tabon da zai hana ka ƙiyamun laili, tabon da zai hana ka sallah akan lokaci. Sannan kan mu cika ita ƙiyamun laili ba a so kuma ka yi ta ka rasa asuba.
Na'am, an yi ba a yi ba kenan.
An yi ba a yi ba. Don ba abin da zaka kusanci Allah da shi irin wajibi, abin da ya wajabta maka.
Na'am.
Bayan wajabci, to kuma ba abin da zaka kusanci Allah ya soka irin nafila.
Na'am.
To kaga ƙiyamun laili na ciki. Don haka duk wanda yake so ya ga ya tashi da safe yana cikin tsaron Allah, ya sa wa kansa ɗabi'ar, to zan koma ga mai tsaron.
Na'am.
Duk wanda yake so ya raba kansa da talauci, to ya koma ga mai arzikin, zai bashi, zai raba shi kuma da talaucin.
Na'am.
Duk wanda yake son ɗaukakuwa a rayuwa, to ya koma ga maɗaukaki cikin dare, sai Allah ya ɗaukaka ka.
Allahu akbar.
Duk wanda yake so ya samu galaba kan mazaje, irin tsarin da annabi ya nema, wa min galabatar daina wa qahar rijal, to ka koma cikin dare kai ƙiyamun laili, insha Allahu ta'ala shi kuma Allah zai zama gatanka a wayewar garin da kai. Sannan idan kana so ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya zama gatanka a komai, to koma ga Allah cikin dare.
Allahu akbar.
Ya zama baccinka ka ware mai lokaci, ƙiyamun lailinka tana da lokaci. Don haka ina kaina nasiha, ala gafarta malam akar makalla, da mu baki ɗaya da masu saurare, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Musamman ba zan ba maudu'i na bari ba, a wannan yanayi da muke ciki na takura, na talauci, na kunci, na rashin tsaro, na rashin tabbas. Yau an tashi da wancan abu, gobe an tashi da wannan, jibi an tashi da wannan. To wai waye halicce mu gaba ɗaya ne?
Allah.
Shin wane ne ya kaddara mana wannan abubuwan da suke faruwa?
Allah.
To ba shi yake mu roƙe shi ba? Wai za su halaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wat da idza da'an. Sai mu koma gare shi, mu hana idanuwan mu bacci, amma mu gyara ɗabi'ar mu, mu gyara tsakanin mu da shi da rana. Da daddare sai mu koma mu hana idan mu bacci.
Na'am.
Wallahi Malam Sadiq, Allah sai ya kawo wa al'ummar ƙasar nan mafita. In muka tattaru muka koma ga Allah, goshinmu ya zama yana sujjada da ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wata'ala, ma ina maimaitawa da ikilasi.
Na'am.
Da ikilasi.
Na'am.
To Allah subhanahu wata'ala zai mana abin da ba mu taɓa zato ba. Allah zai dafa mana abin da ya gagara. Abin da muke tsoro, Allah sai ya mai da abin yana tsoron mu.
Allahu
Abin da ya nisa na alkhairi a gare mu, Allah zai da shi. Waɗanda kake tunanin azzalumai ne, sai Allah ya shirye maka da su ko ya canza su. Wannan duk falala ce ta Allah.
Na'am.
Amma ba ka yi wa Allah tilas, dole sai ka koma, sai ka zama bawa, dan kai bawa ne.
Na'am.
Shi fa'alul lima yurid ne.
Na'am.
Kai ko bawa ne. To kai bawa sai ka tafi kayi kamun kafa ga wanda yi, wanda yake sawa ya hana. Domin bautan mai bauta ba ta amfani da shi.
Na'am.
Saɓon mai saɓo bai rage shi.
Allahu akbar.
Ka saba masa in ya ga dama ya azurta ka.
Na'am.
Kai biyayya gare shi in ya ga dama ya rufa maka asiri ya hana ka ka zama mai kuɗi. Ba wani abu ba ne dan soyayyar Allah ba ta ga arzikin zahiri na kuɗi ko mulki, ba a nan take ba.
Ko mulki.
Dan da soyayyar Allah haka ne, da Allah bai ba Fir'auna ba.
Na'am.
Amma ya ba Fir'auna, ya ba Annabi Suleiman. Bai san Fir'auna, bai daga cikin masoyan Allah, ma'ana Fir'auna. Suleiman fa annabin Allah. To akwai irin wannan da arziki ne soyayyar Allah, ina Karuna? Sai ka ɗauki Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf yana cikin bayan Allah, Karuna fa.
Na'am.
Ka gani, idan jini kake tunani da shi, ina ɗan Annabi Nuhu?
Na'am.
Ka gani, ɗan annabi ne, amma da ya saba Allah. Don haka shi Allah subhanahu wata'ala baiwarsa yana yin ta ga wanda ya so. Amma in ka koma gare shi, kuka ba hanyar da ya ɗora annabinsa, annabinsa ya ɗora kan wannan hanya, sai Allah ya kawo muku sauƙi.
Na'am.
Don haka masu kusan bin bokaye, ga magani, ku bi ku kiyamul laili.
Na'am.
Kyala boka, kama Allah. Masu neman buƙata, kyala ɗan adam, koma ga ubangijin ɗan adam.
Allah shiga fata malam, da masu cewa ai jam'iyya kaza ce ta jawo yanayin da ake ciki. Ko wani ne bai iya, bai san tattalin arziki ba, kaza da kaza. Duk dai a tattara kuma ga Allah.
A koma ga Allah. Ai shi tattalin arzikin, ai an ɗora su Annabi sallallahu alaihi wasallama takunkumi.
Na'am.
An fa su Annabi sanin tattalin arziki ne?
Ina.
Amma ka ɗora musu takunkumi.
Allahu akbar.
Amma da yake sahabban da suke tare da Annabi, wannan ikilasin yana nan, bin Allah na nan, kaɗaita Allah na nan, da gaske ake, to sai Allah ya ba su juriya da mafita.
Na'am. Na'am.
To da haka in za mu tattaru mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, mu miƙa kukanmu da mai tattalin arzikin da wanda ya san tattalin arzikin da abin da zai ba da tattalin arzikin da Allah ya yi su. Don haka inna ma amruhu sai ta tabbata ga abin.
Allahu akbar.
Shi mai abin sai kaga kun fe kunne.
Na'am.
Shi kadai ne.
Allahu akbar.
Da haka sai ga Allah ya kaddara abin ya zo da sauƙi.
Na'am.
Duk inda aka shiga kunci aka sami yalwa, ga Allah aka koma.
Na'am.
Amma duk inda aka samu kunci sai aka koma ga bayi aka ce su za su warware wannan kuncin, to kun ba wa kanku wahala. Dan shi wanda kuka koma gare shi, abu ɗaya za ka tambaye shi: ya hana kansa rashin lafiya ko ya hana kansa mutuwa?
Na'am.
Wanda bai iya hana kansa rashin lafiya, ya hana kansa mutuwa ba, shi zan koma gare shi? Ai ko ɗaya. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya samu dace.
To Allah gafarta malam, muna da 'yan mintuna kaman ina ganin 7 ko 8 da suka rage.
Na'am.
Da yake irin waɗannan kyawawan ɗabi'u na tashi sallar dare abu ne da ya kamata a ce ɗan adam ya saba da su, ya kuma ɗabi'anta, ya kuma samu, wato ya ɗabi'anci rayuwar shi a kai.
Na'am.
Malam, me muhimmancin mutum ya riƙa tada iyalinsa da 'ya'yansa tun suna ƙanana su saba su tashi da wannan abin? Dan ai ana yawan ba da labari a waɗansu yara musulmi da suka tafi irin su Amurka ko Birtaniya karatu, ba su damu da sallah ba, ruwansu da sallah. Idan suka dawo gida Najeriya, akan ce iyayensu mata idan suna ƙoƙarin su tada su sallah asuba, sai su ce menene wannan abu, ai ta cuku-cuku, saboda can da suka tafi ba su ma san sallah ba, ba ma sallah ake ba, dan kamar sun tafi wani wuri ne wanda rayuwarsu gaba ɗaya ta canza da kai da yake. Amma da a ce a gida suke aka tarbiyyantar da su, suka saba da sallah, suka saba da azumi, to kamar abin zai sha bamban da yadda rayuwarsa ta kasance. Allah gafarta malam, me muhimmanci idan mutum yana tashi sallar dare ya tada iyalinsa da 'ya'yansa su ma da ya zama ɗabi'ar su ce?
Wato yana daga cikin ma albarkar gida da kuma sunna ma da kuma falala, mutum ya tashi sallar dare ya tashi iyalinsa.
Na'am. Na'am.
Ai part of sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tunda Nana Aisha da kanta tana faɗa cewar hatta ba ta da tsarki tana kwance, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tashi yana kiyamul laili alhalin tana ji.
Na'am. Allahu akbar.
Sannan wannan hadisi na biyu da hadisin da makaranta baya, sorry, na Sayyidina Ali da na Fadima.
Na'am.
Ai Annabi gidansu ya tafi ya tashe su ya kuma tambaye su, kuna qiyamul laili?
Da daddare. Na'am.
To a nan ai za ga sunna ce tayarwa din.
Na'am.
Da haka sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ka tada iyalinka.
Ku tashi ku ƙiyamun laili tare. Yana daga cikin albarkar da take sauka a gida. Allah yake kora talauci, yake tsarewa daga jifan shedanu. Hatta shedanu da suke shafar ɗan adam suna samun katanga da ba sa iya ganin shiga gidan da ake tashi ake ƙiyamun laili da iyali.
Na'am.
Sannan na biyu, wannan ƙiyamun laili tana tarbiyyantar da yaro tun yana ƙarami. Ya tashi ya ga abin da iyayensa suke, saboda shi yaro in ashar ya ga iyayensa suna yi, shi zai maka.
Shi zai yi.
Idan ihu ya ga iyayensa suna yi, shi zai maka. Idan tashi ya ga iyayensa cikin dare suna tashi suna sallah, to shi ma duk lokacin da suka tashi, tun yana tashi yana bacci, zai zama mai jiki, da haka zai tashi da shi. To babban matsalar mu a nan Abuja shine iyaye, I'm sorry to say, ana samun iyaye suna fifita tarbiyyar jiki ba tarbiyyar ruhi ba.
Na'am. Na'am.
Abin da yasa na ce tarbiyyar jiki ba tarbiyyar ruhi ko tarbiyyar zuciya ba shine abin da kawai ɗansa zai ci ya saka, ya ji daɗin rayuwa, ya je san karatun sana'a, western education. Karatun addini ba su cika mai da hankali ba. Don haka yaron da baka bashi tarbiyya ta karatun addini ba, to ai ba zai samu tarbiyya ta ibada ba. Don tarbiyyar ibada tana tafiya da tarbiyyar sanin addini ne. Sai da sanin addini tarbiyyar take tabbatuwa, ibada take tabbatuwa.
Na'am.
Amma ana ibada ba tarbiyya ta sanin addini, ai ibada ba za ta ɗore ba. To don haka idan ana so a ga an ɗore da irin waɗannan abubuwa na alkhairi, kowane uba ya yi kansa wajibi ne, wajibin kuma na tilas. Matuƙar ka haifi yaro, to ka dinga tuna kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah zai tambaye ka akan ɗan da ya baka. Ka koyar da shi addini, ka koyar da shi yadda ake ibada. Idan ka koyar da shi wannan ya tashi, ka kuɓuta. Abin da ya yi daga baya ya girma, ka gama bashi tarbiyyar da Allah ya ɗora maka daban tsakaninsa da Allah. Don haka sai mun dage mun koma ga tarbiyya ta addini, mun ƙyale tarbiyyar zamani, mun daina bar wa 'ya'yanmu tarbiyyarsu, mun barta a hannun social media. To in ba mu kore social media ga yaranmu, to gaskiyar magana ka samu abin da kake so yana da wahala.
Na'am.
Abuja nake, Abuja kake, Malam Nuhu. Mun san duk almajirai ne mu, mun san yadda koyarwar makarantu take a Abuja. Wani malami yana gaya mu ya da wani yaro yana zuwa a makaranta, sai wa yaron tsawa, sai yaron ya tafi kwana 2 bai zo ba. Da yaron ya zo sai sa yaron ya ɗaga hannu irin abin nan da ake yi.
Punishment kenan.
Eh, sai ya tsorata yaron da bulala, bai dake shi ba. Ya ce sai saƙo ya gani an zo an gaya mai cewa an kawo yaron nan ne koyi karatun sallah, ba an kashi a dinga ba shi punishment ba ne, ba punishment ɗin duka ba, ba tsallan a'a, irin durƙusa nan da ake a ɗaga hannu.
Eh.
Kaga ba punishment ba ne na cutar da yaro.
Na'am.
Ala babin tarbiyyar koyarwa nan ba zai zama cutarwa ba.
Na'am.
Saboda ba duka ba ne, kuma ɗaga hannun ba a barin yaro ya wuce minti 3 a kurinta yadda malamin ya ce ma.
Na'am.
Sai na ce mai to wani mataki kuka ɗauka? Sai ce matakin da suka ɗauka, yaron ya ci gaba da zuwa.
A ta lallaɓawa.
Domin in aka bar yaron ya tafi, to za a cire yaron kwata-kwata ya daina karatun addini.
Wanda a yi haƙuri a ta lallaɓawa.
Gwara a yaƙurin. Sai ga an kasa biyan kuɗin karatun addini, kuɗi kaɗan an tafi ana biyan kuɗin karatun boko. To ta tarbiyyar yaro?
Dubunnan ɗaruruwan kuɗaɗe.
Yaro ƙarami yana riƙe waya, yana shiga social media. Social media nan kuma irin su TikTok, zai shiga ya ta ganin abubuwa iri-iri na ɓata tarbiyya. Da daddare baka zuwa kana bincika ya ɗanka ko ƴarka take bacci.
Na'am.
Da daddare ƙarfe 1, 2 suna riƙe da waya. Wallahi malam, ni da kaina an gaya min, na hau na ga irin yadda ɗalibai suke yi waɗanda ka sani. Sai ka dinga ganin abin da baka zato ba, yaro ya hau yana live ƙarfe 2n dare, lokacin da ya kamata yaro a ce yana karatun Kur'ani.
Ya ma Ko ya ma yi bacci misali.
Ko ya bacci. In bai bacci ba, ya kamata yana ƙiyamul laili ko yana wani abu.
Bisa ɗabi'a. A ana can online.
Kai tsaya ma ya ɗau karatunsa na boko ya ci jaraba ma.
Na'am.
Ba ɗaya. To da haka tarbiyyar 'yan zamani ne yanzu tarbiyyar social media ce. Duk wanda bai ɗauki tarbiyyar addini ya sa gaba, social media tana baya. Bai ɗau social media ya ba wa ɗansa ita ce a gaba da tarbiyyar zamani, tarbiyyar addini ta koma baya.
Na'am.
Wallahi ɗansa ba zai zama yadda yake so ba, kuma zuri'arsa ba za su zama yadda yake so ba. Zuri'a tana tabbatuwa ne Da inda Annabi ya ce ka tarbiyyantar da zuri'ar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jin daɗin zamantakewa yana tabbatuwa ga yadda Annabi ya ce ku yi. Hatta yalwa, ka ji daɗin yalwa arzikinka, wallahi sai ka yi yadda Annabi ya ce. Shi yasa za ga nan Abuja za ka yi ta ganin abubuwa iri-iri na ban mamaki, wanda wani abun ka faɗa sai ga kaman a mafarki, ba gaske ba. So mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, mu san yaran nan amana ne gare mu. Akwai yau matubular sara'ir tana zuwa, yau mai firil mar'umin akina nan, yau mu sa'a na nan, yau mul qiyama na nan. Ranar faɗar sakamako da za a bambance kowa da kowa a tambaye mu kan yaran nan yana nan. So mu tarbiyyantar da yaran mu. Sannan a ƙarshe, Malam Sadiq, ka dinga duba suwa suke koyar da yaranka, hatta koyarwa su malaman. Ni ina faɗa, me aka koya wa ɗanka, me ɗanka ya koya, wa yake koyar da shi? Dan yanzu abubuwan sun yawa a ƙidu da sauransu, sai yaron ka ya zo maka kuma da wani abu ba daidai ba. To dole duk sai ana bincika wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Amin ya Allah.
Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa.
Na'am.
Malam ban sani ko da wani abu wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana, ya ganar da mu a kansa.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. To masu kallon mu da saurare, saboda yanayi na lokaci kuma Alhaji Malam ya riga da ya kulla shirin, nan za mu aza aya a cikin shirin na fahimtar musulunci da muka duba muhimmanci da falalar da ke tattare da sallar dare ko qiyamul laili kamar da ake fahimta larabci. Yanzu a madadin bakon namu Ustaz Malam Nura Alkanawi da ya kasance tare da mu, sai kuma gidan talabijin ta PMB da ke nan birnin tarayya Abuja da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, da kuma bakon namu, muke muku fatan alkhairi sai mako na gaba ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 idan Allah ya kawo, muke fatan zuwa muku da wani sabon shirin. Malam, muna godiya ƙwarai da kasancewa da
Ni ne da godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ɗaukaka gidan wannan talabijin yadda yake yada irin wannan wayar da kan al'umma akan addini. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi baki da.
Amin summa amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Madalla. Na'am.
بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.